Da yawa da ake ta yi na aika daban-daban, kuma wannan abun zai ci gaba, za a yi ta yin sa. Sannan mun dawo da zagayen makarantu. Daga zama na kwamishina zuwa yanzu na zagaye makaranta da kaina tafi 150. Ina zuwa da kaina da na ga me yake faruwa. Mun samu cewa makarantun nan yawanci babu kujerun zama. Muna buƙatar kujerar zama wajen miliyan 4,500,000 za mu yi amfani su, kuma gwamna ya ƙudiri niyya, mun fara tantance kamfanin insha Allah za mu yi wannan aiki. Sannan za mu yi aikin dawo da ba da uniform da ciyarwa da ake da makarantu na primary. Duka waɗannan abubuwan ana yin su domin a improve ɗin ɓangaren ilimi. An fara training ɗin malamai, na san ka samu labari. Sannan kuma muna tsari, muna sake tsarin gaba ɗaya ita kanta ma'aikatar ilimi ɗin ta jiha da kuma ɓangarorin da suke ƙarƙashin ta. So za mu fi tsari comprehensive wanda zai nuna kowa cewa da gaske muke, kuma mutane masu fara gani tun yanzu ana zuwa makarantu akan lokaci, kowa ya fara ganin canji, kuma in Allah da wancan zai ɗore. Kwana kwanan nan mai girma gwamna zai yi bikin raba littattafai da ya nemo ya samo wanda za a raba saboda littattafai guda miliyan 100, miliyan 4 za a ba yara da uniform da sandal sandal da abubuwa ne da ban mamaki da yawa da za a yi a ɓangaren ilimi. So a ɓangaren ilimi zan iya cewa kwalliya ta fara biyan kuɗin sabulu. Wannan kawai a kwana 100 ne. So aka je kwana 1000, Allah kaɗai ya san me za mu aikatawa. Kuma na so tabbatar da cewa mutane za su yaba, za su gane cewa ya samu canji da gari, saboda da an yi tsari ne na irin kisan mummuke da aka ce ilimi a jihar Kano Allah bai yi ba. Allah ya kawo Injiniya Abba Kabir Yusuf don ya farfaɗo da ya kuma tallafi ilimin jihar Kano. Thank you very much.